Sun tashi daga aiki. Inna haza lafi suhufil ula, suhufi Ibrahima wa Musa. Wanda iso ma ɗaukan wannan tazugen Isra isa Allah ne. Kuwa kuma kaga Ubangiji i shiga i fito. Wata waƙa ɗan auta ya ce wai za su binne rabbi ya haƙo. Ai wayo kai, ai sun binne ka ce ma da Allah. Kama ce da Allah. Amma shi kaɗai.
A Malam Shamsu. Kwana huɗu. Aka yi aure ba ku je. Wai aka haka ne.
A maulidin su kuwa da
Oke, na shafa. Wallahi na shafa. Allah alhamdulillah. Sallallahu alaihi wasallam, masha Allah. Gobe da safe ƙarfe 8 za mu je ziyara wurin.
Za ku tafi to, ba matsala.
Da ni da ku. Ƙarfe 8. Ƙarfe 8, daga 8 zuwa 9 ake za mu yi. Na yi magana da su. Za mu je gobe in Allah ya yarda. Insha Allah. Suna nan. Suna nan. Tare muka shigo da su.
Mai tambari da tambara. Mai san annabi ya karɓe shi ga kinan. Wannan ɗan naki ya faɗa mana duk abin da za mu nemi annabi mu samu mu yi. Na gama lalube na ɗan ban ga hanya mafi sauƙi mafi yafi. A na gani ne? Na gani ne? Na gani ne? Na gani ne? Yo ga masumiya? Ko ba masumiya ba ce? Tana sabo ne? Tana sabo? Wallahi in ka ce ta sabo, waye sabon? Annabi ne. In ka ce annabi ya sabo, waye? Ita shi da ma annabi yake ba gado gado a kanta. Sai ce wanda ya cutar da ita ni ya cutar, wanda ya cutar da ya cutar da Allah. Kana taɓa Fatima ka taɓa Allah. Kana san Fatima ka so Allah. Yayi? Yayi mana yayi? Saboda a yi haƙuri, an ɗan yi mana ne yanzu. Suluki a sa suluki. Amma dan Allah mutum ya je wannan rikodin ɗin da nan ya je ba a hankali. Ka je ka ba a hankali, a hankali, a hankali, a hankalin basira. Eh, kada ka ji mutum ya yaba annabi. Kun zo to kafa waya to annabi Allah ka ce hauka cewa shakar da shi kake. Kuma girmama mutum ai ta saba akan annabi ba shi ba, wanda ya ƙagi annabi ma manta yake Allah ne shi. Tasowa yake na ta sama akan wannan. Ba ai ba? Nawa? Nawa? Yanzu kamar Allah, kamar Allah ita zo ya aje Allah ta ƙasa, ka tuna Allah ba. Ka tuna girman Allah ba. Amma yau ga Allah ne da zaki kudun mata. Ko bai? Haka nan ma a zaune yake aka yi kamar munafincin an zagi annabi. Sai ya miƙe mala'iku ba babba ɗan yi zaman ka yana bai. Zan yi dole ku tashi da zan yi wa banka da masa. Kusa ne a abin a ita kamar haka ne. Ko? Kamar wata muna ake nan na za ka ji wata muna kamar wai yana zaune baki kamata ɗan gajere kaɗan amma siriri, yana da albaras ta warke a gefen kumatunsa na hagu. Ya kalli sai na Umar ita, ai baka san manzon Allah. Ita kai ka san me kake faɗe kuwa? Kai ka taɓa ganin sa ne? Mu da shi muka yaƙi, na ba shi ƴata, an kashe ba.
Juya tasbihi ike, ina kibiyar gashin ike yi, ita dukan girgije take ana ba ruwansa. Ita mu ga manzon Allah ya fito yana cikin ɗaiɗai, yana kallon ƙasa kawai, yana ƙirga adadin buhun shinkafa da za a yi muku a duniya. Muhammadu Rasulullah. Wannan annabin, wannan tambaya 11 ku bi ni sai an jima. To ita ka ji dai can mu ɗan shiga wancan maganar tasa ta diwani. Kaga can shi ya kiɗin ne ya rasa da me aka yi annabi. Mutum ne? Annabi ba mutum ba ne. Dan kaga an ce ma basharun inna wannan yuha ilayya annama ilahu a'a qul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. An gaya maka wahayi ne ki bambanta ka da annabi. Shi a haihuwarsa ta gefen ciki aka haife shi, da sujjada isa ko, sannan da tasbihi sabuhun qudus, sannan da haƙorinsa 30, sannan da kwalli a idansa, an yanke mai cibi, sannan kaciyarsa ta warke. Da ya juyo ma iwa sai da Amina irin kallon farin sanin nan tace wallahi wannan babban ƙaramin ne. Ai ko a ishiriniya da muna karatu a makaranta ko baitin da Alfazazi me yake cewa ne? Yu'allu bihi, an shayar dan shi mutuka da duflan lokacin yana babban ƙarami. Ba a cewa annabi yaro, shekarun kudura ake ce masa. Yaushe Allah ya annabi uku, to yaushe da baya wacce kake magana? To kaji inda ake rigimar. Ya haƙuri. Masu haƙiƙantar da shehunan mu ma wannan gwadaban suke bi. Ina kuma da naka yi mai yanci. Mai yanci ce mana. In ka ɗauna na faɗi ma ka cuta ta cikin annabi ba ta zama ba. Ba ta zama ba. Sayyidina Ali fa manzon Allah ya kalla zaki. Ali, Ali, Ali. Manzon Allah izo a wannan kai zauna mana. Sai ka tsallaka mu. Manzon Allah izo sai na Ali fa lokacin da aka je Madina an yi hijira, sai ya dinga kama ƴan uwa yana haɗawa. Abubakar gawa ne, Usmanu gawa ne, Umar gawa ne, Wane gawa ne. Sai i tsallake wannan Ali. Nana Fatima tana tsaye take tambayar manzon Allah, ya Rasulullah, ya ka tsallake Ali? Ɗan uwanka ƙaninka. Yace Fatima, to da Ali da wa kika ga yayi maci? Da wa zan haɗa shi? Ita ai Ali ni ne, ni Ali ne. In ji manzon Allah, hadisi ne, ke ni Ali ne, shi Ali ne. Har ya gaya masa wata kalma, ya ce ya Ali, tsakanina da kai kamar Musa ne da Haruna. Dan haka da Nana Fatima ta haifi Sayyidina Hassan ya fito a guje, ya Rasulullahi, sai da ta haihu. Annabi ce na sani, ita ai har na mai huɗu ba. Wanda suna ka sa mai? Na sa mai Harbu yaki. Annabi ce sunansa Hassan. Bayan wata 8 aka samu Sayyidi Husaini, shi ma ya sa mai, na sa masa suna gigitacciyar takobi. Annabi ce a'a, sunansa Husaini. Ya Rasulullah, zan iya tambaya ka? Ita tambayi. Me yasa ka canza musu wannan sunayen? Ita ka tuna maganar da na gaya ma, ni da kai kamar Musa ne da Haruna. Kai annabi Ali ne ba za a ce ma ba, amma wa kullu shay'in ahsaynahu. Imamu mubin din kai ne. Duk sirri na iya wajenka, kai ni ne, ni kai ne. Sai manzon Allah ya buga mai wani tambari. Shi kuma tambarin a Qur'ani ne, amma idan ka kalli tambarin sai ka kiɗe ne. Idan mutum ya ga annabi menene? Eh? Idan mutum ya ga annabi menene? Eh? Ku amsa, idan mutum ya ga annabi me? Menene? Eh? Kafiri ne? Shi kuma annabi ya ce in an ƙi ka munafiki ne. To kuma aya, innal munafiquna fi darakil asfal. Makiyin alba ya fi makiyin annabi shin bala'i a kiyama. Ya kake tuna wannan? Ko ba aya ba ce? Innal munafiquna, kaga munafikai, fi darakil asfal, suna kasan kafirai a wutan jahannama. Yanzu wanda a zuciyarsa an ce babba duk iskancin Abu Jahal ɗan aljanna ne a kiyama. Ba aya ba ce? Za ta canji ne? Wannan annabi sai ya gaya mai wannan ajewa zan yi. Da in faɗa masa Tawadu a kan sai ce ni Muhammad ban da abin da zan biya ka as-siddiqul a'la. Saboda shi ma sai an jima zan gangaro magana sa, babban mutum, uban Aisha, abokin manzon Allah, nabiyin annabi ta kowane fanni. Wa ana awwal man tashaqqa anhu al-ard habba Ababakar, wa ana awwal man yadkhul al-janna habba Ababakar. Mai biki biki na manzon Allah bai taɓa ja da matsayin mai.